Ka san dangantakansa da irin tabi'unsa. Li'annaha akbaru da'in ila ta'alluki bihi, domin sanin dangantakan shehun nan shine mafi girman abin da ke kira zuwa ga rataya da shehun nan. In ka san wane ne shehun da nake riko da tarikansa, shi zai kara baka ƙarfin gwiwa ka riƙe wanga tarika nasa. Lima yansha'u anha min almahabbati allati yansha'u anha wusulul madadi min ash-shaykh ila al-murid, saboda abin da yake samuwa daga gareta ta'allukin nan, ana samun soyayya ya ƙarfafa tsakanin muridi da shehunsa, wadda ita ma daga gare ta ne ake samun saduwan madadi daga shehun nan zuwa ga muridi. Wa man lam ya'rif nisbata shaykhihi fi tariq, wanda kuwa bai san dangantakan shehunsa na tarika ba, fa huwa du'iyyun fiha ala tahqiq. Malumma suka ce wannan ya zamo kaman shigege kenan a cikin wanga tarika. Wannan tarika da yake yi, in baka san dangantaka ko labarin wane ne shehun da nake riko da tarikarsa ba, kaman ka zamo shigege kenan a ciki, baka san abin da kake yi ba. Akan haka ne za mu tunasar da kanmu akan wane ne Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Har wannan wata na Safar ya kai ƙarshe, dul magana za mu rinka yi akan Shehu Tijani. Akan haka yau ba zan sawaita a cikin tarihi ba, za mu dan karanto labari na iyayen Sheikh Tijani, su wane ne iyayensa, su wane ne kakanninsa, sa'an nan ina aka haife shi, wace ce wadda ta haife shi. Ina jin da yake yau ne muka soma, kusan da yau ranar zikiri ne sosai. Mu yi zikiri na yabon maulanmu Sheikh Tijani, domin ya taka rawan gani a cikin addinin Musulunci, a cikin tarika Tijaniya zatu asrarin rabbaniya. Ya son in Allah ya kai mu sabon sati, sai mu shiga a cikin bayanai wanda suke masu yawa. Akan haka, tarihin maulanmu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ba zai yi a karanto ba fashe an ɗauko tarihin manzon Allah, sira da amincin Allah ya tabbata a gare shi. Domin maulanmu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin, ɗaya yake daga cikin jikoki na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akan haka ne fa'aqulu, nake cewa auladun nabi sallallahu alaihi wa sallam sab'atun alal asai. Diya na manzon Allah, sira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, da ya haifa bakwai ne akan zance mafi inganci. Kuma muna tunasar da jama'a kamar yadda muka saba, in mun karanto tarihi na haihuwan Sheikh Ahmad Tijani, duk wanda ke kusa, mun saba buki na nuna soyayya zuwa gare shi. In kana kusa, za ka iya hawowa a nan gidan rediyo ka kawo, wanda kuma ke gida zai iya ya ba yaro ya kawo. In kuma ba za ka iya kawowa a yanzu ba, kana nisa, kun san lambobi mu, za a neme mu a ba mu buki na haihuwan maulanmu Sheikh Ahmad Tijani. Allah ya ba mu albarkacinsa, albarkacinsa bukatunmu duka Allah ya biya.
Ɗiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka fada, bakwai ne. Maza uku su ne Alƙasim da Abdullah da Ibrahimul Mu'azzam. Sa'an nan mata huɗu su ne Fatima da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum. Wa'annan su ne ɗiya na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dangantaka na Maulanmu Shaykh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya samo asali ne daga Nana Fatima, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda take shugabanya na matan aljanna, Allah ya kara mata yadda. Da Nana Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta isa aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura mata aure da kaninsa Sayyidi Ali karramallahu wajha. Allah ya kaddara Nana Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta haifi Hassan da Hussein, waɗanda manzon Allah ya musu take da cewa su ne sayyida shababi ahlil janna, su ne shugabanni biyu na matasan aljanna. To, daga wannan Sayyidi Alhassan, dangantakan Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya resanta. Shi wannan Alhassan jika na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haifi ɗa mai suna Hassanul Musanna. Shi kuma Hassanul Musanna da ya haifi nasa da sai ya sa masa suna Abdullahi Kamil. Wannan Abdullahi Kamil shi ma ya haifi Muhammad. Wannan Muhammad ana masa lakabi da Annafsu Zakiya. Wannan Muhammad Annafsu Zakiya shi ma da ya haifi nasa dan sai ya sa masa suna Ahmad. Ahmad ya haifi Aliyu Zainul Abidin. Aliyu Zainul Abidin shi ma ya haifi Ishaq. Ishaq ya haifi Idris. Idris shi ma da ya haifi nasa da sai aka sa masa suna Idris kuma. Wannan Idris ya haifi Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ya haifi Abbas. Abbas shi ma da ya haifi nasa dan ya sa masa suna Abdullah. Wannan Abdullah ya haifi Aliyu. Aliyu shi ma ya haifi Ahmad. Ahmad ya haifi Ahmadul Alawani. Ahmadul Alawani shi ma ya haifi Salim. Salim shi ma ya haifi Abul Eid. Abul Eid shi ma da ya haifi ɗansa ya sa masa suna Salim. Wannan Salim ya haifi Muhammad. Muhammad ya haifi Ahmad. Ahmad kuma ya haifi Mukhtar. Mukhtar shi ya haifi Muhammad bi fatihi mimil awwal. Mimin farko a yi mishi fata a ce Muhammad. Wannan Muhammad ana masa lakabi da Ibn Umar saboda sananin riko da addini. Shi ne walidi na Maulamu Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan Muhammad, mahaifin Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ya kasance aliman, malami ne, gashi nan wari'an, mai santseni, muttabi'an lissunna, mai bin sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ya kasance malami ne mai karantarwa, mai yawan zikiri, ga yawan salati na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi wanga Malam Muhammad shi ne Ya auri wata mace mai suna Aisha, ‘yar wani shugaba mai suna Muhammadu Sunusi Attijani Almadawi. Wannan mace, Nana Aisha, ta kasance ma'abuciya kyawawan tabi'u ne, kuma ta kasance kasiratal irda'i wal birri li zawjiha, mai yawan yarda ne da dukkanin abin da mijinta ya yi mata, sa'an nan mai tsananin biyayya ce zuwa ga wannan miji nata Muhammad. Kuma a wurin batun ibada, Nana Aisha, uwar Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ta kasance mai yawan zikirin Allah ce, mai yawan salati zuwa ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aikinta kenan dare da yini, kuma ta kasance ma'abuciya tabi'u ne kyawawa. Da Allah ya kaddara aure a tsakaninta da Malam Muhammad, mahaifin Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu, har wannan mahaifi na Sheikh Tijani ya yi bina'i da ita, sai ta ɗauki cikin Khatimul Auliya, shine Maulanmu a Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Ta ɗauki cikin Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, tana tare da wannan ciki har ya kai wata 9. Ya dace a cikin wannan wata, wata na Safar. Watan Safar yana da kwana 13, kuma ya dace ranar Alhamis, kamar yadda kakanmu Ashe Alhaji Harun Muhammad bin Umar Attijani radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi Maulana Ashe Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu game da ranar da aka haifi Sheikh Tijani. Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ba shi jawabi cewa kwana na 3 ne ga watan Safar, ya dace hijira yana da 150. Sai kakanmu Ashe Alhaji Harun Muhammad Attijani ya waƙa, ya maida wanga jawabi na Shehu Ibrahim a cikin wake. In watan Safar ya kai ana karantawa, iyayenmu suna hamshi kamar yadda muka karanto dazu. Yana cewa kamar haka: Maulidun shaikhi yawmu idin sa'idin, amma ahlal biladi fihi alhana'u, wa bi yawmil khamisi salis ashri min safar laha lil anami zuka'u.
مولد الشيخ يوم عيد سعيد، أما أهل البلاد
فيه الهناء،
وبيوم الخميس ثالث عشر من صفر لاح للأنام زكاء.
مولد الشيخ يوم عيد سعيد، أما أهل البلاد فيه الهناء، وبيوم الخميس ثالث عشر من صفر لاح للأنام زكاء.
مولد الشيخ
يوم عيد سعيد، أما أهل
البلاد فيه الهناء، وبيوم الخميس ثالث عشر من سفر لاح للأنام الزكاء.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa Sheikh Alhaji Harun Muhammad Attijani da alkhairi. To ya dace a cikin wannan wata, kamar yadda muka nuna, watan Safar, kwana na 13, hijira na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1150, ya dace a ranar Alhamis, wanga kaka namu mai suna Nana Aisha ta haifi maulanmu Ashai Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Wa wala'i, wa wala'i, wa wala'i, wa wala'i lahul qadim wala'i.
الله وولائي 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 له القديم ولائي.
أحمد أصله محمد فتحا ثم مختار أحمد المئطاء الله.
وولائي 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 له القديم ولائي.
ثم من بعدهم محمد فخر قصرت عن إدراكه العظماء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
سليم أصله أبو العيد أمري سلم أحمد لهم نعماء.
الله وولائي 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 له القديم ولائي.
فاتي أيضا بأحمد بن علي نجل عبد الإله نعم الولاء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
نجل عباس نجل عبد جباري ثم إدريس طاب
فيه ثناء.
الله.
وولائي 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 له القديم ولائي.
ثم إدريس ثم إسحاق منه وعلي وأحمد النجباء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
ثم منهم محمد نجل عبد له أمري ذا القوم هم كرماء.
الله وولائي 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 له القديم ولائي.
أصل هذا هو الأمم المثنى نجل سوط من دونه الجوزاء.
الله وولائي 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 له القديم ولائي.
ثم شيخ المعاد نجل أبي طالب أمري ذا قومهم شرفاء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
حقق نسبة الهمام إليه خير خلق فيثبت الانتماء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
Radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Alhamdulillah, babu shakka wannan kasa Maulanmu Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu an haife shi a kasan Ainu Madi. Wannan kasa ta yi daraja da haihuwan wannan gwarzo Maulanmu a Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda wani mawaki yana cewa, wa ma urifa al-arja'u illa rijaluha wa illa fala fadla liturbi ala turbi. Wannan bawan Allah yana cewa, wa ma urifa al-arja'u illa rijaluha. Al-arja'u sesseku na duniya, ma urifa ba a san su ba, babu wani kasa da yake an sani na duniya illa rijaluha, fashe mazaje da suka zauna wurin su ne suke bari wuri ta yi daraja. Wuri tana samun ɗaukaka ta yi daraja saboda albarkan waɗanda suka yi zama a wannan wuri. To haka ya ce wa'illa in kuwa ba don mazaje da suka zauna wuri dalilinsu wuri ke yin daraja ba, ya ce fala fadlan liturbin ala turbi, da babu wani fifiko, babu wani daraja ga wata kasa akan wata kasa, kasa duka ɗaya ne. To sai mazaje da suka zauna a wannan kasa suke bari wannan kasan ta yi daraja. Kamar yadda wannan gari namu Kumasi ta yi daraja da wasu gagga waɗanda muka san su a wannan gari, gaggan malumma waɗanda suka yi shuhura a duniya, ta dalilinsu kuma wannan gari Kumashi ta yi daraja a tsakanin sarakuna da malumma. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Akwai wani malami mai suna Tijjani Ibn Baba wanda ya yi littafi mai suna Munyatul Murid, ya waki ainihin Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yana nuna mana haihuwan Sheikh Tijjani da irin falala da abin da ya tabbata a wannan gari. Wannan Tijjani Ibn Baba mahaifinsa masoyi ne ƙwarai na Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sananin soyayyen Sheikh Tijjani ya ɗau alkawari in Allah ya sa ya haifi ɗiya uku zai raba musu sunan Sheikh Tijjani. Da Allah ya ba shi da namiji na farko sai ya sa masa suna Ash-Sheikh. Allah ya sake ba shi na biyu ya sa masa Ahmadu, na uku sai ya sa masa Tijjani. Wannan Tijjani shi ne ya yi wannan wake yana cewa, ma an jabat huɗu min al-gawani fi kulli ma mada min zamani.
Allah Allah
ibadallahi, Allah Allah
ibadallahi.
Allah kamisli ummi shaykhina rabbani Aisha tahiratil hasani.
Allah Allah Allah
ibadallahi, Allah Allah ibadallahi. Allah fama li hawaiyatin fakhrun kama laha bi shaykhina imamil ulama.
Allah Allah
ibadallahi,
Allah Allah ibadallahi.
Allah siwa اللواتي جينا بالمختار وحزبه وصحبه الأخيار.
Allah
Allah Allah ibadallahi. Allah Allah ibadallahi.
Malam Tijjani Ibn Baba yana cewa ma anjabat khudun min al-ghawani, wai khudun min al-ghawani, wata mace mai tsananin kyau A cikin mata waɗanda sun wadatu da kyansu ga barin ado, mata waɗanda su sananin kyansu ba she sun yi ado ba. To wata mace daga cikin waɗanga mataye ma an jabat, ba ta haifi wani ɗa ba, fi kulli ma maza minas zamani, a cikin dukkanin zamunna da ta shude, ba a samu wata mace da ta haifi ɗaya kamar Shehu Ahmadu Tijani ba. Ya ce kamisili ummi shekhi na Rabbani, ba wata mace da ta haifi ɗa kamar kwatancin uwan shehun nan namu Shehu Tijani, wanda yake Arrabbani, masanin Allah. Ya ce Aisha ta Tahiratul Hasani, Nana Aisha wadda take sarkakakka, alhasani kuma katangantatta. Sai ya ce famali hawa'iyatin faharun kama laha bi shaykhina imamil ulama. Babu wata mace da ake dangana ta zuwa ga Nana Hawwa, wata mace ba ta da wani alfahari kamar irin alfahari da ya tabbata ga Nana Aisha uwar Shehu Tijani. Saboda me? Saboda ta haihu mana Shehu Tijani wanda yake imamul ulama, shugaba na malumma. Don kada wani ya yi wani tunane ya ce a'a, to kana nufin uwan Shehu Tijani ta fi uwan da ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzannai da annabawa da sahabbai kenan? Sai malam ya ce baka a'a, mu zantukokinmu muna yi ne akan kitabu wa sunna. Sufaye ba su taba kaucewa da abin da ya saba ma shari'a. Sai ya ce maka siwan lawati ji'ina bil muhtari. Wanga magana da nake yi cewa ba wata mace mai alfahari wadda ta samu abin alfahari kamar uwan Shehu Tijani, a'a, kar ka sa annabawa ciki. Ya ce siwan lawati ji'ina bil muhtari, sai dai mataye waɗanda suka zo da zababben nan na Allah, shine wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su wannan wane su wane uwar Shehu Tijani a hada matsayinta da matsayin uwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Babu. Ya ce wa hizbihi, da jama'an nan na annabi, su ne annabawa, matan da suka haifi sauran annabawa, wane uwar Shehu Tijani a hada matsayinta da nasu? Ba ta kai su ba. Wa sahabihil akhyari, da sahabban nan na annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke zababbu, uwar Shehu Tijani matsayinta bai kai matsayin uwan sahabbai na manzan, iyayen sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To amma in ka fidda uwan iyaye da suka kawo annabi sallallahu alaihi wasallam, muna nufin Nana Amina da sauran waɗanda suka shayar da annabi, da iyayen da suka haifi annabawa, da iyayen da suka haifi sahabbai, to bayansu ba wata mace mai daraja da ta samu abin daraja kamar uwar Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Me yasa? Saboda shine a cikin waliyai Allah ya bashi masayi na khatmul auliya'i, kamar yadda in ka duba a cikin littafin nan na Hakimu Turmizi mai suna Khatmul Auliya'i, zai maka magana akan wanga masayi kuma ya kawo maka siffofi. Kaga ba wanda ya dace da wannan sai dai maulanmu a Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Nan za mu saya, in Allah ya kai mu sabon sati za mu ɗauki daga yanzu a mun nuna yadda aka haifi Shehu Tijani, su wane ne iyayensa, su wane ne kakanninsa. In Allah ya kai mu sabon sati za mu ɗauka daga tasawan shi.
Mu nuna maka Sheikh Tijani yana da shekara 7 ya haddace Alkur'ani. Mu nuna maka tafiya da Sheikh Tijani ya yi na ilimi, bayan ya hada ilmayya na zahiri wannan ya zo ya ajiye, ya ga cewa ilimi na zahiri ananiya ne, irin abin da ke gudana kenan a cikin musamman ma a kumashin ganamu da yake gari ne na ilimi, sai wannan kaban nafi wani, wannan nafi wani, wannan ya ce abin da wani kaza ke yi ba daidai ba ne, wannan ya ce hujja na ya fi nashi ƙarfi, wannan ya ce kaza. Shehu Tijani ya ga wannan ilimi na zahiri in zai saura kai zai ci baya, ya ga kaman bari ya huskanci ubangijinsa, saboda Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya. Sai ya tattara wanga ilmayya ya ajiye, ya kama bin hanya na bayin Allah sufaye, har Allah ya mishi gabon katari, shi ma ya sadu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya bashi wannan tarika mai suna Tijjaniya, waɗanda za mu kawo muku da hujjoji akan haka in Allah ya yarda, amma ba za mu ajiye ba fashe mun kulle da ainihin waken nan na maulanmu Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu da yayi na yabon uwar Sheikh Tijani, da Sheikh Tijani da kansa yana nuna mana matsayinsa a inda yake cewa nala Tijani Abul Abbasi ayati.
الله لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
نال تجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها كتب بالكرامات.
الله لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
لعائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا كتب الكتب فريدا في المقامات.
لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
حتم الولاية سلطان الولاية باب للولاية مفتاح الولايات.
لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
ختم الولاية سلطان الولاية باب للولاية مفتاح الولايات.
الله لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
لذاك همت غراما من مودته تعتادني زفرات كل أوقاتي.
لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
أقسمت بالطور أن الشيخ يؤمنني من دك أنه نين
كالغبارات.
لا إله
إلا الله, لا إله إلا الله.
خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو الأصل
للوجودات. لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
مبرق البرق مرئد الرؤود وممطر المزون ومنقاذ البريات.
لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
تلك المكارم لا كعبان من لبن, تلك الوراثة من أعلى الأرومات.
لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
حسب فاطمة فرع النبوة هذا أحمد الختم مؤتي للمقامات.
لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
هذا الذي منه أرجو كل آونة نيل الفتوح وتسهيل المرامات.
لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
أزكى صلاة وتسليم على سندي والآل والصحب شهب للخليقات.
لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله, لا إله إلا
الله لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
هذا وبالله التوفيق, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, wannan murya kenan na babban shehun nan namu, Al-Sheikh Alhaji Muhammad Al-Ikilil Muhammad Sa'id, babban almajirin nan na Maulana Za'imul Harka,